To fa, wannan labari shi ake cewa tashin hankali ba a sa maka rana. Kamar yadda kuke gani, wannan mutumin dai ya kasance sarki ko kuma shugaban Fulani na jihar Benue, wanda kuma bayan an je an yi wata tattaunawar zaman lafiya da shi da 'yan Benue waɗanda suke rikicin makiyaya da kuma Fulani, wanda idan Fulani masu garkuwa da mutane suka je suka kashe mutane sannan kuma suka zalunci al'umma. Wannan shine shugaban Fulani na ɓangaren Miyetti Allah da ke wannan jiha ta Benue, inda shi kuma yake gaya wa al'ummar Benue cewa ba fa Fulani ba ne suka yi wannan kisa, Fulanin da suka yi wannan kisan 'yan ta'adda ne. A yayin da ya fahimci cewa su 'yan Benue ba sa bambanta 'yan Fulani masu garkuwa da mutane da kuma Fulani waɗanda su babu ruwansu da wannan harkar ta'addanci, inda aka yi ta kai ruwa rana, inda har shi wannan shugaban Fulanin ya ke cewa idan fa an kashe musu mutane to fa za su yi ramuwar gayya. To sai dai daga bisani shi wannan shugaban Fulanin wanda aka kashe ya je an yi sulhu tsakanin shi da al'ummar Benue wanda suke kallon kowane Fulani a matsayin ɗan ta'adda. Akan hanyarsa ta dawowa ne aka samu waɗansu suka zo suka kashe shi da shi da babban ɗansa, inda yanzu haka Fulani suna nan suna shan alwashin ɗaukar fansa, yayin da a gefe guda kuma ita gwamnati bata tuntuɓi iyalan shugaban Miyetti Allah ba, wato shi wannan da aka kashe, gwamnatin jihar bata tuntuɓe su ba, inda su iyalan shi wannan shugabar ƙungiyar Miyetti Allah Alhaji Ardo Rusku da aka kashe a jihar Benue, inda suka ce suka koka tare da cewa har yanzu gwamnatin jihar Benue bata tuntuɓe su ba tun bayan faruwar lamarin da ya kai ga hallaka shi, duk da alƙawuran da ake yi na cewa za a ɗauki mataki, kamar yadda babban ɗan marigayin Muhammad Idris ya shaidawa gidan jaridar BBC. Sannan kuma wannan na zuwa ne bayan da rundunar 'yan sandan jihar Benue ta tabbatar da kama mutum 10 wanda ake zargi da hannu a kisan shugaban nasu da kuma wasu mutum uku waɗanda aka harbe su a ranar Juma'a yayin da suke kan hanyar su ta komawa gida daga wani taro da ya shafi taron tsaro a jihar. Sannan kuma gwamnatin ta jihar Benue ta bayyana cewa ta yi Allah wadai da kisan da aka yi wa wannan mutum tare da ƙaddamar da bincike, amma iyalan marigayin dai sun ce ba su ji wani sakamako kai tsaye daga gwamnati ba. Sun bayyana cewa har yanzu suna jiran a tuntuɓe su domin ganin an yi musu bayani kan matakan da ake ɗauka a yanzu. Sai dai babban ɗan ya ce a ranar da aka kashe shi ya je ya gaishe shi da safe, inda ya shaida masa cewa DPO na ƙaramar hukumar Ohimini ya kira shi domin wani taro, sai ya kira su wasu mutum uku su tafi tare, suka hau babur suka nufi inda za a yi wannan taron, in ji shi, inda ya kara da cewa sun samu labarin kisan ne bayan sallar Juma'a a lokacin da suka ga mutane sun taru ana cewa an ga wasu mutane a bakin hanya an harbe su, inda ya kara da cewa mun kirawo wayoyinsu ba sa shiga, daga nan muka tafi wurin muka tarar 'yan sanda sun riga mu sun ɗauki gawawwakin, in ji shi, yana mai korafin cewa tun daga lokacin DPO bai kira mu ba, gwamnatin ma bata tuntuɓe mu ba, a cewar ɗan. Jihar Benue na daga cikin jihohin arewa ta tsakiyar Najeriya da ke fama da matsalar rashin tsaro, inda ake samun yawaitar fito na fito tsakanin manoma da kuma makiyaya. Gwamnatin Najeriya da kuma na jihar sun sha ikirarin cewa suna yin bakin ƙoƙarinsu wajen shawo kan lamarin, sai dai har yanzu abin ya ci tura. Wani rahoto na Majalisar Dokokin Amurka ya zargi ƙungiyoyin makiyaya da kasancewa cikin masu hannu wajen gallazawa Kiristoci a Najeriya, lamarin da ƙungiyoyin suka musanta. Ana muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen rashin zaman lafiya, ya kuma zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Amin.